'Yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, musamman ganin yadda zaɓukan shekara ta 2019 ke da karatowa. Yayin da wasu ke kallon cewa akwai sauran a kaba, musamman dai tsakanin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC, wanda za su tunkari juna, musamman dai a yaƙin neman zaɓen da za a fara a ranar 18 ga watan Nuwamba mai zuwa idan Allah ya kai mu. To ko yaya 'yan Najeriya ke ci gaba da kallon yadda wannan tafiya take faruwa a halin yanzu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da ita. Jam'iyyar PDP ta zargi fadar shugaban ƙasa da cewa ta yi ganawa sirri da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, kuma suna zargin cewa dukkan abubuwan da aka tattauna ka iya zama wani abu a lokacin zaɓen shekara ta 2019. A don haka tana jan kunnen jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da cewa batun da ya shafi tattaunawa da Mahmud Yakubu ba lokacinsa ba ne. To ko hakan ne ko ba hakan ba ne, abin da za a jira a gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 190 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora Tuya karanto mana labaran siyasar duniya.
Fadar shugaban kasa ta ce rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da takardun makarantar shugaban Muhammadu Buhari sun bace bar, kamar yadda kakakin shugaban kasa Femi Adesina ya bayyana. Femi Adesina ya bayyana haka ne yayin wata hira da jaridar The Nation ta da shi, inda ya ce maganar ta mutu kuma duk masu tada maganar marasa aikin yi ne. Idan dai za a yi tunawa, shugaba Muhammadu Buhari bai mika takardunsa da ke nuna shaidar cewa ya kammala karatun sakandare ba, wanda shine ƙarancin matakin karatun da dokokin Najeriya suka amince dan takara ya taka kafin ya takarar shugaban kasa. Lamarin da ya tada kura matakar gaske a fagen siyasar Najeriya, inda wasu suka tubure lalle sai shugaba Buhari ya bayyana takardunsa, amma Adesina ya mai da martani da cewa marasa aikin yi ne. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta tura sojojin kundin bala jiragen yaƙi zuwa jihar Kaduna. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Ebekule da Ramala ya raba manema labarai, ya ce an tura sojojin kundin bala domin tallafawa jami'an tsaron ciki da ke aiki a faɗin jihar. Ta ce sojojin za su haɗa sojojin saman da ke Kaduna da sauran jami'an tsaro domin su tabbatar an daina kashe-kashen rashin hankalin da ke faruwa a wasu sassan jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa tun ranar 22 ga watan Oktoba aka tura jirage masu saukar angulu biyu waɗanda suka riƙa shawagi a wuraren da ake rikici. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta kama kwamiti domin binciko ko ƙwayoyin da ƙasar China ke sarrafawa da naman matattun mutane sun fara shigowa Najeriya. Wata majiya ta ce majalisar ta amince da hakan ne bayan Johnson Agbonayinma, mai wakiltar jihar Edo na jam'iyyar APC, ya yi magana a zauren majalisar. Agbonayinma ya ƙara da yin kira ga majalisar ta gaggauta ɗaukar mataki akan wannan matsala, ganin cewa idan har aka bari mutane suka fara amfani da ƙwayoyin za su iya yi wa lafiyarsu illa. Majalisar ta kuma amince a gayyaci hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC da hukumar leƙen asiri ta ƙasa NIA domin su yi mata bayani akan waɗannan ƙwayoyi. Rahotanni na cewa ɗan majalisar dokoki ta jihar Ekiti Michael Adedeji da 'yan bindiga suka harba a kai kwanakin baya ya mutu. Idan dai ba a manta ba, wasu 'yan bindiga sun harbi Adedeji a safiyar ranar Juma'a da ta gabata yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa birnin Akure na jihar Ondo. Wata majiya ta ce dan majalisar mai wakiltar mazabar Ekiti ta Kudu a majalisar dokokin jihar ya mutu ne a asibitin da yake jinya. Adedeji ya mutu ne a babban asibitin koyarwa na Eso Ekiti, inda aka yi gaugawar kai shi a lokacin da abin ya faru.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai 'yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan zaɓukan shekara ta 2019 waɗanda ke daɗa karatowa. Ana sa ran za a gudanar da zaɓukan ne a watan Fabrairu mai zuwa idan Allah ya kai mu, wato na shekara ta 2019, wanda za a fafata tsakanin jam'iyyu. Kanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sauran 'yan takara da kuma takarar gwamna da kuma 'yan majalisar ta na majalisar wakilai da kuma 'yan majalisar dokoki wanda za a cike gurabe a halin yanzu. Da yake waɗansu su da yawa, musamman a cikin jam'iyyu da ba su koma ba wannan takarar. Ana sa ran abubuwa za su fara kankama ne a ranar 18 ga watan Nuwamba na shekara ta 2018, a lokacin za a fara yaƙin neman zaɓe tsakanin jam'iyyun guda biyu. Bangaren da ya shafi maganar jam'iyyar APC a halin yanzu, an ce akwai waɗansu batutuwa da suke tasowa, wanda wata majiya tana tabbata mana cewa shugaban Muhammadu Buhari ka iya shiga tsakani domin sasanta irin ɓangarorin da ake ganin cewa ba sa ga maciji da juna, domin a tunkari zaɓukan shekara ta 2019 ba tare da waɗansu matsaloli ba. To koya abubuwan za su kankama ko kuwa a'a, abin da za a jira a gani kenan. Batun da ya shafi maganar rikicin jihar Kaduna, wanda a yanzu haka aka riga aka sassauta dokar hana fita. A yanzu haka dai dokar tana fara aiki ne da misalin ƙarfe 5 na yamma zuwa 6 na safe, yayin da aka bar jama'a domin su ci gaba da zirga-zirgar su tare da neman na halal ɗinsu tun daga misalin ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma. Abubuwa za su ci gaba da kankama. 'Yan Najeriya na ci gaba tofa lokacin bakin su kan matakan tsaron da aka ɗauka da kuma irin ɓangarorin da ake ganin cewa akwai buƙatar a ƙara ɗaukar matakai don magance irin abubuwan da ke faruwa. Hajiya Maryam Yahaya Sani, wanda aka fi sani da Ummul Khairi, Ta ce irin matakan da aka ɗauka na tabbatar da cewa an kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma abubuwa da ya kamata a jinjina, domin ba duk da ake samun irin waɗannan abubuwan ba, domin an yi ƙoƙarin ganin cewa an kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umman da ke jihar Kaduna kwata.
A yadda muka gani, wannan hatsaniya da ya taso kamar wasu shiryayyen wani abu ne da wasu waɗanda ba su da aikin yi suka shirya domin su hargitsa jihar Kaduna. To amma matakan da gwamnan jihar Kaduna ta ɗauka gaskiya abu ne mai matukan farin ciki wanda ya faranta ma kowa rai, wanda a yanzu zaka ga ko da makiyin gwamna ne wanda zai kare jininka daga salwanta, sannan ya kare dukiyoyinka. Kaga ba ƙaramin babban abu ba ne a ce gwamna da kanshi ya fito, shine ke zagaya da daddare, yana zagaya yana duba saboda mutane na bacci, gwamna shi ya zama kuma mai gadi. Sannan kuma idan ka duba yadda ya tsaya a Gonin Gora, yadda jama'a suke ciki, a lokacin da na ga jama'a suna cikin farin ciki suna murna lokacin da suke wucewa daga Gonin Gora, wallahi hawaye na dinga yi, saboda da wayannan mutanen da kawai wasu tsiraru sun kona su, ko kuma wayannan sai a ce sunansu kawai sorry saboda ba su da makariya. Amma gwamna da kanshi ya tsaya sai da ya tabbatar da wayannan mutane sun wuce, ya ɗauki duk matakan kariya, aka kare su daga da dukiyoyinsu da jinanansu. Dama hakkin shi ne ya kare abin nan, amma ana yin ai wannan mu dai abin jinjina ne ga gwamnan jihar Kaduna da wannan abin da ya aikata, saboda wasu jihohin suna neman a yi musu irin wannan, ba a yi musu ba.
Hajiya Maryam Yahaya Sani kenan da aka fi sani da Ummul Khairi ke jinjina wa irin ƙoƙarin da aka yi na ɗaukar matakai don tabbatar da cewa an kare rayuka dukiyar al'umma a jihar Kaduna, musamman irin namijin ƙoƙari da ce gwamna Nasir El-Rufa'i yayi don tabbatar da cewa mutanen jihar Kaduna an kare rayukansu. Batun da ya shafi harkokin matasa waɗanda yawancin lokuta akan yi amfani da su musamman a lokacin irin wannan rikici da ake ganin cewa su ne a gaba. Sun ce abubuwa ne da dama da ya kamata mutane su mai da hankali a kai. Ɗaya daga cikin irin waɗannan matasan shine Sagir Baba Nationalist, ya yi ƙarin haske kan rawar da ya kamata a ce matasa tun sasa don ganin cewa an samu ci gaban Najeriya da ma jihar Kaduna baki ɗaya.
To ai matasa su ne ƙashin bayan kowane al'amari. Shin harkan siyasa ne ko harkan abin da ya shafi sana'o'i ne ko abin da ya shafi fannin ilimi, kowane fanni idan ka bi za ka ga matasa su ne kashi 75 zuwa 80 ko 90 na waɗannan al'amarin. Don haka hatta harkokin ta da rigima, to su waye za su yi rigima? Dama ai matasan ne. Ko a soja, custom ko immigration ka duba ko 'yan sanda, za a ga matasan ne akasari kowane ɓarayi. A wasu harkokin da ya shafi ta da rikici za ka ga 'yan siyasa ne suke amfani da su, wasu tsiraru a ciki domin a tada yamutsi. Wasu kuma za ka ga mutane ne da suke da bambanci na addini, suna da wani manufa nasu da suke benefiting, suke ci ribata. Za ga kuma wasu suna da fanni ne na rigima ne na kabilanci, wani kuma abin da ya shafi harkar rigiman manoma ne ko da makiyaya da shauran abubuwa makamantan haka. Don haka abin da ake buƙata shine wayar da kan al'umma, musamman matasan, su riƙa fahimtar da junansu muhimmancin zaman lafiya, saboda zaman lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki. Sai sarki ya ce ai zaman lafiyan ni ma ya fi ni, saboda idan ba zaman lafiya hatta ni ba zan zauna a kujerana ba. Wajibin matasan Najeriya ne a yadda cewa Najeriya ƙasa ɗaya ne, kuma mu yadda cewa jihar Kaduna da gundumomin da muke da su 255 na wannan jiha gaba ɗaya, sai mun zauna lafiya za a iya samar da wani ci gaba mai ma'ana.
Sagir Baba Nationalist kenan, wani matashi a jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa kan rawar da ya kamata matasa su taka musamman a sha'anin zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma. Shi ma shugaban wata ƙungiya mai rajin tabbatar da cewa an haɗa kai tsakanin matasa musamman na arewacin Najeriya da kuma na kudu, da kuma irin zummar da suke da su na tabbatar da cewa sun kawo ƙarshen irin tashin tashin da ake samu musamman wanda ake amfani da matasa domin su aikata. Kuma Jabir Aminu Mai Turare ya yi ƙarin haske kan wannan batu.
Domin bai yiwuwa ka ce mutum ya cika 100 dole a koyi sa hannun wasu. Saboda abin da ya sa na ce haka, gwamnati suna yawan ana ba ma ana haka yake, babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Kuma duk abin da zai faru dole gwamnati in dai an shirya, dole akwai abubuwan da ya kamata a yi taking precautionary measures da ya kamata a ce abin ba a bar shi ya faru ba. Sannan su ma malaman addini su ne ai suke ilmantar da matasa ta hanyar irin wa'annan abubuwa. Domin kallo akwai wanda za ka ga ba wai ilimin kaɗai ake ba su ba.
Ana ba su ta hanyar da za su yi su kare malamansu, kuma ba wai ta hanyar da ya dace ba, ta hanyar su dinga tashin hankali. Domin ka kuma na ce gwamnati in za ta ga, in ka duba yanayin siyasan da muke ciki a yanzu, kuma musamman wannan abu ya zo daidai da an fara buga gangan siyasa, sai kuma irin wannan abu yana faruwa. So idan ba an tashi tsaye ba, sannan mu matasa mun makan mu karatun ta natsu ba, za a iya amfani da mu domin su cima burinsu, in sun ci zaɓe su manta da mu. Sai dai abin da yake faruwa, kaico da gwamnatin da muke fama da shi a wannan ƙasa tamu, domin in ka lura yawanci rashin aikin yi shi ke kawo wannan abu. Wallahi inda muna da aikin yi, ana samun mana aikin yi kamar yadda aka fara da N-Power nan, da an ci gaba da shi, ina mai tabbatar maka da yawa ba za a dinga samun wa'innan abubuwa.
Amma kuma da wasu za su iya cewa to ai gwamnati ba ta iya samun kowa da kowa aiki ba.
Tabbas gwamnati ba ta iya samun ma kowa aiki ba, amma waɗanda suke riƙe da madafun iko ai suna da arziki, kuma arziki nan za su iya investing nashi ta wa'insu hanyoyi domin a rage raɗaɗin wa'innan aikin yi da muke da shi.
Comrade Jabir Aminu Mai Turare kenan, wani mai rajin kare haƙƙin matasa a jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa irin rawar da ya kamata matasa su taka domin kawo zaman lafiya da fahimtar juna tsakaninsu, musamman dai tsakanin mabambanta addinai ko kabila ko kuma wani abu da ake gani a jihar ta Kaduna. Shi kuwa Comrade Nura Usman ya ce akwai hukumomi da dama da ya kamata a ɗora musu nauyi don wayar da kan jama'a, musamman dai kan mahimmancin da ya rataya a wuyansu don ganin cewa mutane sun fahimci inda aka dosa a ɓangarori da dama. Ga irin abin da yake cewa.
Wannan hukuma, ina ganin National Orientation Agency kenan. Ina ganin a jihar Kaduna ni ban ma san ko tana nan ko babu ita ba. Kuma ba ma jihar Kaduna ba, kusan in ka duba din Najeriya, a lokaci ɗaya kawai da kake sanin wannan hukuma tana nan shine lokacin da in an zo zaɓe, wurin tallata gwamnatin da ke kai da kuma wurin tallata jam'iyyar da ke kai. Amma in ba nan ba, mutane da yawa ma za su gaya masu dai suna jin sunan hukumar a baki ko kuma suna karanta ta a takarda, amma ba su san ta ba, ba su san aikin da take yi ba. Kuma wannan hukuma aikinta ne da ya kamata wurin wayar da kan al'umma. A babban matsala kuma da ke cikin wannan hukuma, iya binciken da mu muka yi shine, na ɗaya, wurin ɗaukan aiki ba a ɗaukan mutane wa'anda suka cancanta, wa'anda suka kamata. Za ka je ka tarar mutanen da ke wurin nan su ma suna buƙatan a wayar musu da kai, sai a ce kuma su ne suke aiki a hukumar wayar da kan al'umma. Kaga babu wani abin da za ka yi a cibin ko kuma babu inda za ka yi. Sannan ban sani ba, a ko kila gwamnati ba ta ba da tallafi ne ko kuma ba ta ba ta kuɗin gudanarwa na wannan hukuma, yadda za ta tafiyar da kanta, yadda za ta riƙe kanta har a samu a kai ga gaci, har ta wayar ma da al'umma kai kan matsaloli ko kuma kan wasu abubuwa wanda ya kamata a wayar musu da kai. In ko har gwamnati na wayar kuɗi tana ba su, to me yasa gwamnati ba ta bincike? Me yasa gwamnati ba ta tabbatarwa cewa wannan hukuma tata tana yin abin da ya kamata?
Comrade Nura Usman kenan, shi ma wani matashi ne a jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa kan batun da suka shafi zaman lafiya da kuma wayar da kan jama'a. Shi kuwa dan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Igabi, Honorable Abubakar Muhammad Mamadi, ya yi ƙarin haske kan batuwan da suka shafi maganar wannan rikici da aka samu a jihar Kaduna da kuma irin matakan da ya gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya ɗauka, wanda ya ce wannan mataki da ya kamata a jinjina masa. Ya kuma ce ya yi wa Allah godiya kan irin abin da ya kawo shi kawo yanzu, musamman na tabbatar da cewa shi ne ya sake koma waccan kujera ta ɗan majalisar wakilai tarayya mai kutar mazaɓar Igabi.
Da farko dai sun zo da dan mu jihar Kaduna addu'a. Wayannan yan media team ɗinmu ne, suna kishin karamar hukumar Igabi, kuma suna kishin jihar Kaduna, suna kishin Najeriya baki ɗaya. Suka ga cewa ya kamata mu zauna don mu tabbatar a yi ma jihar Kaduna addu'a, musamman irin wayannan fitattun da suke tasowa. Kuma alhamdulillah mun zauna mu yi ma jihar addu'a da fatan Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya ƙara ma gwamna mu ƙarfin gwiwa, Allah ya kawo ci gaba a jihar nan. Saboda haka ba abin da mu ce ma Allah sai dai godiya. Mun ga yadda jihar ta da zama, amma cikin yardan Allah gwamnati ta tashi tsaye ta iya abin da ta yi don a kare rayukan mutane. Saboda haka mun gode ma Allah, tun daga 1999 zuwa yanzu ba a taɓa samun gwamnan da ake faɗa ko fitina ya taso za ka gan shi akan titi yana bin titina, yana bin unguwanni, yana bin layuka ɗaya bayan ɗaya don ya tabbatar da zaman lafiya. Saboda haka kowannen nan aka ɗaya sai wa Allah godiya, saboda zaman lafiya ake iya komai.
To me zaka ce bisa ga wannan nasara da kai na zaɓen fidda gwani wanda a yanzu aka tabbatar maka?
Wannan nasara nasara ce daga Allah, nasara ce wanda talakawa suka zauna suka yi a ba ne Allah ne ya amince Allah ne ya yarda, kuma dama tun farko mun ce idan zai zama alheri Allah ya tabbata, idan babu alheri Allah ya musanya. Amma mu da Allah ya kawo mana. Saboda haka muna so a ci gaba da taya mu addu'a, Allah sa mu sauke nauyin da ke kanmu, mu dora daga inda.
Gaskiya ina matukan farin ciki da wannan rana da Honorable Muhammad Mamadi ya bani wannan mashin.
Ga kyau Allah ya kamu wani rana wanda Allah ya taimake mu ya ba mu kyautar ɗinki, keken ɗinki, wanda ko ba komai dai, ko ba mu amfani da shi ba, matanmu da 'yan uwanmu za su amfana da shi.
Gaskiya muna godiya bisa da wannan babban kyautar da muka samu, Allah ya saka shi.
Honorable Abubakar Muhammad kenan, dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Igabi a majalisar dokoki ta tarayya, ke tofa albarkacin bakinsa kan matsalolin da suka shafi maganar rikicin da aka samu a jihar Kaduna, da kuma irin namijin ƙoƙarin da ya ce gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya yi, da kuma irin nasarar da ya samu a wancan zaɓe na fidda gwani da aka yi a jihar Kaduna. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashiru Sani Bazanga, jamuje.
Malam Tanau ya ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ato shi ma kan shi baba ya ce wallahi zaman lafiyan ya ma fi shi, domin sarauta ba ta yi wa yayin tashin tashina da rashin jin daɗi. A shin wai idan aka yamutse aka yamutsa, wane ne zai zauna har ya yi dariya ko ya yi murmushi ya ma ce zai yi alfahari yana jin daɗi? Me yasa mu kuwa ba mu ƙaunan juna? Anya wannan fitinan muna ganin akwai alheri cikinta? Ko zaman gida idan ka duba ya ishi mai kallo. To dai gaskiya ba abin da ya dace da za a yi sai a riƙa tunawa da mutanen baya. Ai yayin da duk mutum ya san wane nashi ne, wane ne ba nashi ba, to ka san ya shiga. Duk mai tunanin zai so wane kuma ba zai so wane ba, bai kaunan wane, shi wane yake ƙauna, a tsakanin shi da Allah kiyayya da kyama da harara da bankada shi zai sa a zuciya, to ya gama zaman lafiya kuma ya gama jin daɗi. Duk wanda ke son kanshi to sai kuwa ya so wa ɗan uwan shi abin da yake so ma kan nan nasa, domin nan ne zai zauna lafiya, ya gama lafiya, ya ji daɗi. Al'amarin rayuwar nan mu duba fa mu gani, Hawwa'u da Adamu su ne farko ma, Larabawa ne ko kuwa Indiyawa ko ko Canisawa ko ko baƙaƙi, duk ma kowane kala ne kai, in Allah sa shuɗi ne ko algashi, ai baka wuce wannan usuli ba. Hawwa'u ne kuma ɗan Adamu. Ƙaryarka ka ce za ka ji kyaman wani kuma ka zauna lafiya har ka ci gaba. Wallahi duk wanda ya ɗauki rayuwar wani ko ya sani ya gama natsuwa da kwanciyar hankali da kuma jin daɗi. Rai ba a wasa da shi, domin mahalicci shi ya yi ma shi kuma ya ma ɗan uwanka. In ko ka ce lallai ba za ka zauna lafiya ba, to shikenan ka je ka duba ka kalli abin da yake faruwa tsakanin mai ijin wutan itace da kuma wanda ya tasa wutar kara.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shine Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin ku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohin ku, ƙananan hukumomin ku, garuruwan ku da kuke kallon wannan shine Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo wannan sakonnin naku ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.